To bari mu ɗauka ko ba mu gama ba, in an zo a ci gaba. Don Allah ku riƙe waɗannan, suna da muhimmanci, saboda waɗannan malam zai magana kan alamomin boka mai sihiri. Duk wanda ka gani da waɗannan alamomin, boka ne, ɗan sihiri ne. Ko a masallaci ya miki bayani, ƙarya yake yi, boka ne shi. Kun fahimci magana? To wannan zai taimake mu ƙwarai da gaske. Bari mu ɗauki koda guda uku a ciki. Za mu iya samun lokaci insha Allah. Alamatu sahir, alamomin da malamai suka yi ittifaki akan cewa duk wanda aka gan shi da waɗannan alamomi ɗan sihiri ne, ba malamin Allah ba ne. Ko an ce mishi malami a garinku, to yana cikin ulama usu, malamai munana, mayagu, bokaye su ne. Ga alamominsu guda 14 malam zai kawo. Da kun ga wannan, ki kwashe kayanki ki gudu, in ba haka ba jahannama balbal zai kai ki ya baro. Malai ce li kulli sahirin, dukkan wani mai sihiri, alamatun, yana da wasu alamomi, yattakhiduna hali nafsihi, wanda yake rikansu ga kansa. Kowa yana duba hanyar da ya gwanance a sihirinsa ya cuci mutane ta wannan hanyar. So don haka wani zai riƙe lamba 3, wani zai riƙe ta lamba 5, wani zai riƙe ta 6, gwargwadon yadda ya iya cuta, gwargwadon wadda zai rinka amfani da ita wurin jan mutane. Liyahda biha arra'a, domin ya samu ya ruɗi mutane waɗanda suke masu wawan tunani. Ga yana ƙasa ya ce a suqatihim, masu daraja ta ƙasa, kaman wawaye kenan ko, wa sifalatihum, da kuma wawayen cikinsu wanda suke na ƙasa, mutane marasa daraja, don duk mai daraja yana wurin Allah, baya wurin boka. Minan nasi, daga cikin mutane. Wa minal alamati, daga cikin alamomi, allati yattafiqu fiha kathirun min as-sahara, wanda mafiya yawan masu sihiri suka yi tarayya a kansu kenan, sun fi haka yawa, amma waɗannan da malam zai kawo mafi yawansu, majoritinsu da su suke amfani. Ma ya ate, su ne masu zuwa kamar haka, ku kiyaye su. Na farko, yas'alu, idan kika je wurin, a idan ta je, Allah da ke ba za ki ba, idan suka je wurin masu sihiri, shi mai sihirin yakan tambaya man atahu, yakan tambayi wanda ya zo masa, anismihi, ya sunanka? In ya san gaibu ya faɗi sunan mana, in zai iya sa bai tasiri, me yasa bai san sunan ba? Wasmi ummihi, sannan ya tambayi sunan mahaifiya. Kun ga saboda mahaifiya ta fi kusa da mutum fiye da mahaifi, kenan ya fi sauƙin a cutar da mutum ta nan. Wa umrihi, kuma zai tambayi mutum shekarunsa. Wahiya abrazu alamatin ali sahiri. Ku ji abin da mala ya ce. Wahiya, wannan tambayan sunan da tambayan sunan mahaifiya da tambayan shekarunka nawa, yana daga cikin abrazu, mafi fitowa fili, alamatin na alamomi ala sahir, na mai sihiri. In likita ya je ba yakan tambaye ka ina ke ciwo ba, kwana nawa kenan yana maka, da ka ji kanka, da ka ji jikinka ya rauni, cikinka na kullewa, bakinka yana ɗaci, sai alamar malaria yake nema, ko ba haka ba ne? To su ma a ɓatarwansu na sihiri akwai abin da in suka ji su daga nan za su san ina za su karya ki. Shi yasa ma kawo shi na farko, saboda in suka ji waɗannan, to sauran lungun da za su tura ki zai sauƙi ki faɗa, zai sauƙi ta faɗa. Ku yi haƙuri na cewa ke, in Allah da ba ku ba ne. Li'annahu, domin shi mai sihirin nan, ya ta'amalu ma'a shayatin, yana aiki ne da shaidanu, daga nan ne zai bi abin da zai bi, an ba su satan amsa.